'Yan jarida da kuka taru a wannan wuri, mun kira ku ne domin mu sanar da ku matsaya da muka samu akan wannan protest da aka gudanar ranar 1 ga wata, wanda yake cikin tafiya har zuwa ranar 10 ga wata. Abin da yake faruwa, shi protest ko zanga-zanga haƙƙi ne na ɗan ƙasa wanda constitution na Najeriya ya ba shi dama ya yi a constitution na shekara ta 1999, wanda dama ce ta ɗan ƙasa ya yi. To amma duk da wannan damai, sai aka samu wasu daga cikin 'yan ƙasai waɗanda suka fito da fushi da ɓacin rai, suka fito suka ɓaɓɓannata abubuwa na gwamnati da na al'umma, wanda hakan bai yi mu daɗi ba a matsayinmu na ƙungiya. Duk da cewa ita gwamnatin an ba ta lokaci dogo, wanda sun ba da notice ya daɗe cewa ya kamata gwamnati ta yi aiki kan wannan abin da suka buƙata, amma gwamnati ba ta yi ba. A wannan muna ganin laifin gwamnati na ƙin yin wannan aikin da matasan nan suka nema ba ta yi ba, har ta kai ga aka yi wannan al'amarin. Wanda a wannan ne muke kiran 'yan ƙasa na gari da cewa ya kamata idan za su yi zanga-zanga, ya kasance sun yi zanga-zanga ta lumana da kwanciyar hankali da tsari, wanda ba zai kai an ɓata abin gwamnati ba, wanda kuma da kuɗin gwamnatin za a sake ɗaukowa a gyara wannan abin gwamnatin da aka ɓata. Muna kira da gwamnati ta yi ƙoƙarin duk abin da za ta yi ta saurari abin al'umma, saboda ta kai yanzu ɗan ƙasar Najeriya, ma'aikaci ƙarami da mara ƙananan 'yan kasuwa ba su iya riƙe abinci da za su iya ciyar da kansu, bare a koma kan magani ko wasu al'amura na rayuwa. Ya kamata gwamnati ta yi aiki wanda zai kawo tallafi ga al'umma, kuma ta yi abin da al'umma za su wadatu da wannan tsananin rayuwa da suke ciki. Wannan shine abin da ita wannan ƙungiya ta mu take kira a kai. Kuma muna kira da gwamnati ta sani, wai ko al'umma su sani, wannan ɗaga tuta da suka yi ta wata ƙasa ba mutunta ƙasan ba, su mutunta flag ɗin ƙasanmu ba ko tutar ƙasanmu. Sun wulaƙanta tutar ƙasanmu har suna kiran wata tutar wata ƙasa, wanda ba mu da wata ƙasa wadda ta wuce Najeriya. Ƙasanmu ita ce Najeriya, ita muke fatar ta ci gaba, ita ke muke fatar ta samu ɗaukaka. Muna kuma fatan Allah ya kawo mu zaman lafiya da ɗaukaka a cikin ƙasanmu.